بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير. Wato wannan ita ce aya ta 19 a cikin wannan sura, Suratul Ankabut, wanda jiya idan ba manta ba mun karanto wasu ayoyi wanda cikin waɗannan ayoyi akwai ibra, wanda a taƙaice za mu jimulce su mu faɗi abin da suka kumsa kafin mu ci gaba cikin wannan aya. A jiya idan kun lura mun yi magana akan yadda munafiki yake maida azabtarwa ta mutane, ya maida ta kamar yadda Allah yake azaba, sai kaga ya ruɗe, ya juye, ya rikice, ya bar addininsa na kirki saboda azabar da mutane suke masa, sai taɓe. Mun ji kuma yadda idan mutum ya yarda ya ƙirƙiro wata hanya ta ɓanna ta saɓa ma Allah, ya kirayi wasu kuma suka hau akan wannan hanya, suna biye da shi wannan hanya, suna aikata wannan hanya ta saɓa ma Allah, zai samu laifi kuma za a ba shi laifinsu. Kuma mun ji yadda cikin wannan aya wadda aka yi magana kan cewa wato wasu suna kiran mutane akan ɓata ne, walnahmil, wanda suke cewa za mu ɗauka, na mun lamunce muku za mu kaza. To kaga a nan wurin kiran da suke ba na gaskiya ba ne. To kenan cikin ayan mun gano akwai kwaɗaitarwa da ni ya zuwa kira na kirki, tunda waɗanda yake ma ba mutanen gaskiya ba suna kira akan wadda ba hanyar Allah ba. To kenan a ƙarƙashin wannan ya mu gano kenan kira zuwa ga Allah fa sai zama wani abu ne mai kyau. Kenan kaga cikin ayoyin da muka karanta a jiya akwai taujihat, abubuwan da ake so mu fuskanta a kansu, kamar koyi da annabawa wanda mun ji ibtila'i ya sha samun su kuma sun yi haƙuri sun ci riba. Sannan kuma mu yi hankali da duk abin da za mu wanda za a bi mu da shi, ko da ta hanyar amfani ne da waɗannan kafafuwa na zamani ko ta salula ce, ka tura wani abin da yake laifin kuma kullum yana nan ana kallon wannan abin da bai da kyau da ka tura, zai kai ta samun zunubi a kansa. Cikin ayoyi mun gane hakan. To kuma mun san yadda kuma muka yi bayani game da jirgin Annabi Nuh ya zan aya ga talikan duniya gaba ɗaya. To a nan wurin yanzu wannan aya da aka karanto ko ayoyi da aka karanto, wato waɗannan ayoyi tun daga awalam yarau, ayoyi ne suka zo suka shiga tsakanin kissan nan ta Annabi Ibrahim da ƙarshenta. Mun gane akwai kingin bayanai da za su zauwa nan gaba wanda suke tare da waccan kissa wa Ibrahim idh qala qaumihi. Wannan jumloli ne wanda aka kawo suka shiga tsakanin waccan kissa ta Ibrahim da ƙarshenta. To shine wagga aya yanzu da aka karanta, awalam yarau kayfa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'idu. Kaga.
Mutum ya lura, aya ce wadda take magana akan hashar, tasowa. Akwai tasowa bayan duniyan nan duka Allah ya sa mun kai inda zai karɓi rayuwar mu gaba ɗaya, to akwai hashar. To ita wannan aya abin da take karantar da mu yarda kan ce akwai hashar. To da yake akwai waɗanda yake ba su yarda da hashar ba, tasowa, to shine ake so a yi musu tambihi akan wasu abubuwan da yake in sun tsaya sun lura da su, wato Allah ya nufin shirya sai su gane. Mun gane? Saboda idan muka lura, kafin a kawo magana wagga aya wadda take magana akan hashar, za ka ga sai da aka yi maganar tauhid. Bayan tauhid sai aka zo ana maganar risala, wa ma ala rasuli illa al-bala. Kaga waɗannan abubuwa guda biyu da hashar ba su rabuwa. Duk inda ka ga an kawo maganar tauhidi, a ɗayanta Allah, abota ma Allah, la ilaha illallah, to sai ka ji maganar risala, tunda tare suke. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah, haka za su taya tare. To in an kawo waɗannan guda biyu, to sai an yi maka magana kuma hashar. Tunda ka yarda da Allah, ka yarda da ma'aiki, to ka yarda da akwai tasowa. Mun gane? To shine nan Allah yake gaya mana, awalam yarau, shin ba su gani ba? Su waɗannan masu inkar, shin ba su gani ba? Yaraukin nan yara nan basariya, ana iya ɗaukar ta basariya. Shin ba su gani ba da idanuwansu? Kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, yadda Ubangiji ko da yaushe yubdi'u al-khalqa, yake samar da halitta. Ba su ganin haka? Ko da yaushe yubdi'u Allahu al-khalqa, yake fara da wata halitta, sai ga yana ta samar da halitta ko da yaushe. Ba su ganin haka? Thumma yu'idu, sa'annan shin ba su ga sa'annan kuma Ubangiji Allah yana ta yu'id, yana maimaita, yana maida wannan halitta bayan babu ita, kuma sai kaga ya dawo da ita. A nan wurin kenan irin abubuwan da suke ƙara ma mai imani imani, wanda Allah bai nufin shiriya ba, sai kaga bai gane ba. Yanzu maganar yin halitta da mai da halitta ko da yaushe tun Adam har zuwa yau, Allah yana ta yubdi'ul khalqa thumma yu'idu. Yanzu nan yau an tambaye ka mutum nawa suka shigo duniya, ka san ko nawa ne? Yubdi'u, yau ma Allah ya sayo nawa cikin duniya, yau kuma nawa suka ɗauki wannan cikin da nan gaba za su haifu. Kullum yubdi'u Allahu al-khalq, gobe ma haka ne, wasu za su shigowa duniya. In gane? Shin ba mu ga haka ba? Wa ke yin wannan? In ba mu lura ba wajen mutane, mu duba wajen abin da ya shafi tsirrai, hatsi ne ga ya matacce ne, sai ka zo ka gina ƙasa ka sa shi, ka binne. Ana nan sai ka ga ya tsiro, ana nan yana girma, yana girma, yana girma, har kai inda za a ce za a girbe. In an girbe, me ake girbewa? Wannan hatsin ne za ka ga kuma ga nan, ya nan ka sa shi a mace kuma ga can Allah ya maido shi sama. Ko da yaushe haka ne za ka gani. Shin ba su ga irin wannan? Bai isa ba mutum ya gane da Allah? Wa ke irin wannan abu? To haka ne, summa yu'idu. Inna dhalika ala Allah yasir. Cewa yin haka, yayi halitta, babu wannan halitta, ya sake samar da ita, wajen Allah abu ne mai sauƙi. Koko ya sake yin halitta bayan ya yi ta, abu ne mai sauƙi. Abin da yake da wahala ne, abu babu shi a yi shi. To yanzu in ka yi shi, maido shi ya maka wahala? Ba zai maka wahala ba. To haka ne wurin Allah halitta ba wani abu bace. Da can ba mu duka gaba ɗaya ya kawo mu. Yanzu sake mu sai ta yi wuya. Idan muka duba tarihin da ake ta ba mu wanda yake akwai wuraren hayyo inda ga Ubangiji Allah ya karɓi rayuwar wasu ma kuma ya dawo da ransu. Ba mu ga Ashabul Kahfi ba? Shekara nawa suka yi suna mace? Allah da ya tashi tado su bai tado su ba? A yarda da wannan ba? Ba nan ba ne cikin duniya aka yi shi wannan. Uzair fa, shi ma ba Allah ya karɓi ran shi shekara 100 kuma aka maido da shi, aka maido ran. Kullum Ubangiji Allah haka yake tafi da lamarinsa. To, kul, ka gaya musu ya Rasulullah, in ba su yarda ba, siru fil ard. Ai ba hana ku tahiya ba, ko Siru ku tai cikin wannan ƙasar, ku tai ku shiga, ku bi duniya, ku yi ta yawo, ku tai siyaha, ku tai ku gani. Fanzuru, ku je ku duba, ku yi tunani, ku gani kaifa ba da al-khalq. Ya Ubangiji Allah ba da al-khalq ya faru wannan halitta. Ai ba mu kaɗai ba ne duniya ko? Mu tai mu yawo, in ji Allah, mu je mu gani yadda halittu masu yawa waɗanda suke rayuwa bisa sarari, da wanda suke rayuwa cikin bahar, cikin ruwa kenan, da wanda suke rayuwa saman dutse, da wanda suke rayuwa can cikin ƙasa, da wanda suke rayuwa sama. To wanda suke ƙasan nan mun yawo, in ji Allah, mu gani yadda Allah ya faru wannan halitta mai yawan gaske. Ba wanda ya san adadin sai Allah, halittar da take sarari balle wanda take cikin bahar. Kuma Allah ya yi su da hay'at daban-daban, sifa daban-daban. Ko mutane ma ai hay'atkinsu daban-daban ne ko? Sannan kuma halsunansu, ikhtilafu alsinatikum alwanukum, halshen ma daban-daban, yare daban-daban, launi-launi, in baƙaƙen ne ma launin baƙin iri-iri ne, in fararen ne ma haka ne. Alwan, ga su nan mutane daban-daban, kuma tabi'o'insu daban-daban. Wasu mutane in ka je ka ga rayuwarsu da ɗabi'ar sai ka yi mamaki, sai ka yi yawon duniya sannan. Ko kana kallon irin abubuwan da yanzu ana sarwo su cikin mi, kana da hanyoyin nan na zamani kana bincikawa, sai ka ga yadda ake sa rayuwar wasu mutane, sai ka yi mamaki. Ɗabi'o'i daban-daban kuma haka Allah ya su. Kuma ka je ka yi yawo duniya ka ga wuraren da aka hallaka mutane. Ka je ka ga inda aka hallaka su Fir'auna. Ka je ka ga inda aka hallaka Samudawa, Adawa. Duka ka je ka ga wuraren su fa suna nan. Ka ga yadda Allah ba da al-khalq. Tunda Ubangiji Allah shine ya faru wannan halitta, thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan Ubangiji Allah, sannan kenan tunda shi yayi farko ko, yunshi'u an-nash'ata al-akhirah. Sannan Ubangiji Allah zai sake samar da wannan halitta waccan ta farko babu ita. Ubangiji Allah zai samar da wannan halitta, samar da ta biyu kuma. Bayan duka mun ida mun mutu, ba kowa, kowa an sa shi kabari. Wasu sun mummurje sun zan ƙasa. Ubangiji Allah zai sake tofo waɗannan mutane, ya sake musu wata rayuwa ta daban. Inna Allaha, mu san cewa Ubangiji Allah fa ala kulli shay'in qadir, a dukkan komi shi mai iko ne, yana da ikon yin komi da komi. Fa'alun lima yurid, yana yadda ya ga dama, ba a sa shi, shi yake yadda ya ga dama, kuma komi ma yana ikonsa. Don haka yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha'u wa ilayhi tuqlabun. Mun gane? Yu'adhibu man yasha. Ku yi da abin da za ku yi ku kafirai. A ƙarshe dai tahiya za a yi ko? Kowa ma tahiya za a yi. To in ba ku yarda ba, za ku je ku tar da azaba. Shine Allah ya ce yu'adhibu man yasha. Zai azabtar da wanda ya so. Adalan wa hikima. Adalcinsa ne, hikimarsa ce. Kuma ya yi tausayin shi, ya rahama shi ga wanda ya so. Wannan kuma fadalan wa rahama. Falalarsa ce, tausayin shi ce. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah ba a sa shi ko? Ba a tambaye shi me yasa yayi kaza. Amma dan adalci da hikima, in ka saba mishi, ka kafirce masa, zai maka azaba. Kuma adalci ne, hikima ce. In ka bi shi, ka yi imani da shi, ka mutu da imani, zai maka rahamarsa. Wannan falala ce, maka rahamarsa ce. Wa ilaihi tuqlabun, zuwa gare shi ne tuqlabun, turja'un, turaddun. Kaga wannan kalma ta tuqlabun, ma'anarta ɗaya da turja'un, turaddun. Duka mutaradif ne, ma'ana ɗaya ne. To amma wata ana kawo yanzu tuqlabuna nan da aka kawo ta wurinta ne. Maimaki a kawo turja'un, a kawo ta nan ne wurinta. Saboda ita tana nuna kamar an fusanta fa, ilaihi tuqlabun. Sai kama da turja'un wajen kamar gwada kamar zafi. In kamar an yi zafi sai a ce ilaihi tuqlabun.
Shirye akan cewa an yi zafi. Bi ma'ana, duk yadda kuka yi tagawa, duk yadda kuka kangare ma Allah, kuka ɗibiya Allah, kuka zamna akan kafirci, kuka mutu akan kafirci, to ilaihi tuqlabun, zuwa gare shi za a maida ku. Za ku yi maful bayna yadayhi, za ku tsaya ga ku ga Allah. To ku yi tunanin wannan kenan ko? Wa ma antum bi mu'jizina fil ard wala fis sama. Allah ya ce kuma ko yana kafiran da kuke ta ganin ba za a taso ba, ma antum bi mu'jizina, ba ku iya kubce ma Allah. Kun iya kubce ma Allah? Fil ard, nan ƙasa ina za ku taya ku laɓe? Ina za ku shigewa? Aina ma takunu yudrikumul, duk inda kuka je mutuwa tana nan ta tarda. Walau kuntum fi burujin mushayyada, a ce kuna da wasu benaye masu tsawo, ku je can ku laɓe, ko ku gina rami ku ɓoye. Ma antum bi mu'jizin, ba ku iya kubce ma Allah, ba ku iya tsere ma Allah. Nan ƙasa ne ko sama, ku samu ma ku samu wata kwaranga mai tsawo ku shige sama. Kun tsere ma Allah, ba ku iyawa. Wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Kuma ba ku da, kuma bayan Allah dai, ba ku da wani majibanci. Mun gane, an ce majibancinka, masoyinka, mai son ka, wanda ba ya son abin da ya taɓa ka, mene mai cece ka in ka faɗa cikin abin da yake na wahala. To ba ku da shi fa a nan duniya, duk inda za ku, in Allah ya nufin damƙa ku, ba ku da shi. Kuma ba ku da nasir wanda zai kawo muku agaji mai taimako ko wanda ko da ba masoyinku ba ne, in kuka ɗauko shi sojan haya sai ya zo ko in kun biya shi. Ba ku da wannan nasir kin, ba inda za ku samu shi. Min dunillahi, kuma bayan Allah ne ba ku da wani. Da haka me ya dace da ku? Ga ku kama Allah ko? A nan duniya Allah ya nuna muku fa ba ku da wali, ba ku da nasiri sai Allah. To tun ba ku mutu ba, ku tuba kenan, ku yi ne kama Allah. In kun kama Allah, kun samu wali, kun samu nasir. A nan duniya ne ake ce muku min dunillah. Dan can gaba in mun je cewa za a yi kawai malakum min nasiri, an je lahira kenan. Ba magana yanzu ku tuba. Amma tun nan duniya ana gaya muku fa ba ku da koma bayan Allah. Tunda kuna da Allah nan duniya wajen a gyara ne ko? To duk laifin da kuke, ku koma ga Allah. Sai Allah ya zame muku wali, ya zame muku nasir. Mun gane? To amma idan kuka yarda fa kuka ƙi kama Allah nan duniya har kuka mutu, to ku san cewa shi kenan kun taɓi. Wallazina kafaru bi ayati llahi wa liqa'ihi ulaika ya'isu min rahmati. Allah yake cewa kai waɗanda dai suka kafirce ma ayoyin Allah, bi ma'ana waɗanda suka ce Qur'ani ba za su aiki da shi ba, sun kafirce masa. Wa liqa'ihi, kuma suka ce ba zancen haɗuwa da Allah, bi ma'ana ba tasawa kenan. Mun gane? In ka ce kenan ka kafirce ma liqa'illah, kamar ka kafirce ma tasawa, ka kafirce ma Qur'ani, ka kafirce ma haɗuwa da Allah. To Allah yake cewa ula'ika, to irin waɗannan fa, wannan ishara da ake ga suwa, ga waɗancan waɗanda suka kafirce ma Qur'ani suka ce ba ta sawa, ya isu. Wannan sun ɗebe tsammani daga rahamata. A ganin mu me yasa suka ɗebe tsammani daga rahama? Saboda me? Saboda sun ƙaryata littafin Allah ko? Kuma sun ƙaryata haɗuwa da Allah. Kenan sun cancanci me? Ɗebe tsammani. Ka ce ba ruwanka da littafin Allah, ka ce ba a tasawa, kenan ka cancanci me? Shi ne ya iso mana. Wannan sun cancanci su ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Yanzu rahamar Allah a yawmal qiyama guda nawa ce? Yawmal qiyama rahamar Allah guda nawa ce? Guda 100 ko? Ba haka annabi ya faɗa ba? Ya ce rahamar Allah 100 ce, ɗaya kawai aka shiɗo nan duniya. Ɗaya ce kawai aka shiɗo. Duk wanga tausayin da kake ga har dabba take ma ɗanta, to saboda wannan rahama ɗaya ce. Yawmal qiyama akwai 100 ba ɗaya, sai a ɗauki wagga a gami ta zan 100. To amma fa kafiri ya isa min rahmatillahi yawmal qiyama, ya cancanci ɗebe tsammani ma daga wannan rahama guda ɗari. Nan ba ana tausayin shi saboda rahaman nan guda, a bashi arziki, a bashi lafiya.
Sai a jarrabu ma mai imani da talauci da rashin lafiya, shi a bashi lafiya, a bashi ilimi, a bashi dukiya, yana cikin jin daɗi. To amma yawmal qiyama ba shi ba rahaman nan, bai samun rahaman nan da aka ce rahama guda 100. Wa ula'ika lahum azabun alim. Irin waɗannan waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah da haɗuwa da Allah, to shikenan lahum azabun alim, ta tabbata gare su azaba mai raɗaɗi. Allah kiyaye mu. Bismillah.